To bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan masu sauraron mu. Yau sharhinmu na kanun jaridu zai fara da wani labari da yake cewa masu ruwa da tsaki na ci gaba da nuna damuwarsu kan yara sama da miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta a ƙasar nan, wanda kuma mafi akasarinsu suna zaune ne a yankin arewa.
Mm. Mm.
Za ka ga kuma duk wannan abin da ya same su ya faru ne sakamakon taɓarɓarewar rashin tsaro da kuma ta'addanci 'yan ta'adda da suke yawan kai farmaki a yankunansu.
Haka ne.
Mm.
To a binciken da suka yi, masu ruwa da tsaki sun gano cewa sama da yara miliyan 10 a yanzu ba sa zuwa makaranta, wanda kuma yawancinsu daga shekara 5 ne zuwa 14.
Zai kai ko ya haura ma.
Mm.
To kaga kuwa ai ba ƙaramin naƙasu aka samu ba.
Kuma ƙarshen ta ba boko ba islamiyya.
Gaba ɗaya, gaba ɗaya, tunda wasu an raba su da mahallansu.
Mm.
Gaskiya ne.
Mm.
Wasu inda suka koma ɗin, inda za su tsuguna su sa haƙarƙarinsu ma ba su da shi, balantana a
Gaskiya ne.
Subhanallah.
samu kwanciyar hankali da za a ce za a je a nemi ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mm.
Sannan kuma duk a cikin binciken nasu sun sake ganowa cewa an kashe malamai sama da 600 daga shekarar 2012 zuwa 2016.
Mm.
Malaman makaranta.
Malaman makaranta kawai.
Mm.
Subhanallah.
To ka gani.
Subhanallah.
To wannan adadi da suka bayar
Mm.
Mm, mm,
ne ba zan mamaki ba mai blouse.
Mm.
Babu mamaki ma ya faka.
na'am.
Saboda an ka duba yanayin da ake ciki, barnar da ake kashe mutanen da ake a Zamfara da Sokoto da Katsina da Kebbi, in ka gangaro Kaduna, ka koma Borno, ka koma Yobe da sauran garuruwa da wanda suke faruwa a Benue da Plateau.
Mm, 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 mm.
Mm.
Wato abin ba ƙaramin al'amari ba ne.
Gaskiya.
Kuma wannan shine abin nan illolin da muke jaddada wa gwamnati cewa ya kamata idan dai za a kare haƙƙi da jini da lafiya da rayuwar al'umma,
Mm,
Mm.
to ya kamata a ce an ɗau dukkanin matakai na ganin wannan rashin mutuncin da ake.
Mm.
gaskiya.
Dan wasu abubuwan za ka iya cewa bari aka ake yi.
Mm,
Sosai.
A ɗau mataki ba sani ba sabo a jabunta, a yi maganin abin nan.
Mm. Mm.
gaskiya.
Domin talakawa ne suke a ƙarshe abin yake shafar su.
Mm.
Kuma ma babban naƙasin shine yaran nan da aka bar su ba sa zuwa makaranta, wasu a gabansu za a kashe iyayensu, wasu a
Gaskiya ne.
Subhanallah.
gabansu za a ci mutuncin iyayensu.
Mm.
Suna gani sun tashi da abin.
Suna gani.
Sannan kuma inda za a je a sakaya su ko kuma a ce an ba su ilimi wanda za a kawar musu da wannan abin daga cikin zuciyarsu ba su samu ba.
Mm.
To ashe ka gani, ga me ake cewa rana zafi ne inuwa ƙuna.
Yana ƙuna. Gaskiya ne.
Subhanallah.
Tunda su gashi suna gani abin da aka yi wa iyayensu. Wani yaron zai ƙudurce a ransa to ya tashi babu ilimi, babu mai
Gaskiya ne. Ba za su manta ba. Ba za su manta ba.
Sosai kuwa,
kwaɓar shi.
Eh.
sosai
Ya tashi to abin da ake gudu.
Kuma zuciyarsa ta tsike.
Mm.
Yauwa. To
Ba zai ji
Mm.
ashe kaga
tausayi shi ma a nan gaba ba.
Mm.
wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne
Gaskiya ne.
Wato
Gaskiya ne.
ba musamman ga wannan ƙasa tamu.
wannan yadda nake kallon al'amarin, Hajiya Binta, wato ban yi mamaki ko ɗaya na wannan alƙaluma da aka fitar ba.
Mm, mm,
Domin an sha faɗar alƙaluma makamantan irin waɗannan wanda in kika kwatanta ma za ki ga abun ba wani wai abun mamaki ba ne.
mm. Haka ne.
Duba ga cewa ko nan a cikin garuruwa ma inda ba a yaƙin, za ki ga adadin yaran da ba sa zuwa makarantar
Mm.
Gaskiya.
yana da yawa.
Yana da yawa sosai, sosai
Ko a nan cikin birni.
Ko a cikin birni, ballantana ka ƙetara cikin ƙauye, saboda akwai dalilai da dama.
a ciki sosai kuwa. Mm, mm,
Na farko, idan kika duba ko da daga cikin birnin, duk da cewa ba za a alaƙanta dalilan gabaki ɗaya da gwamnati ba, amma akwai iyaye waɗanda su ma ba sa mai da hankali 'ya'yan nasu su je makarantar.
mm, mm,
Haka ne. Ba sa ɗaukar nauyin.
Ban sani ba idan a nan wajen zan iya bayyana cewa gwamnati ita ma tana da wani rauni na rashin wayar da kan wasu daga cikin iyayen akan muhimmancin karatun.
mm.
Haka ne.
Domin har yanzu akwai garuruwan da da yawa idan ka je za ka gani su ba su ɗauki karatun yadda kake ɗaukarsa ba,
Da
Gaskiya ne.
ba sa kallonsa da muhimmanci.
muhimmanci ba. Sosai.
Idan zan iya tunawa, akwai wani gari da muka je a nan a cikin ƙauyukan Kano ɗin nan, wanda muka je muka tarar da cewa bincike ne ma muka yi, don har report sai da muka haɗa wani rahoto na musamman muka saka shi kuma a nan Muhasa TV, dangane da yadda wasu daga cikin yara suke ƙyamar zuwa makaranta, musamman karatun da ya kai na sakandare.
Mm, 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 na. Mhm.
Mata, 'yan mata da yawa, saboda sun bayyana dalilai mabambanta.
Mm, mm, mm,
Sun ce da yawa a cikinsu akwai waɗanda sun yi karatun sun gama amma ba sa samun aiki.
mm.
Wanda kuma karatun su kuma a can yana hana wasu daga cikinsu ma auruwa. Don wasu mazan suna cewa idan sun yi auren suna wato Ba za su sarrafu ba matan. Saboda haka sai su dinga in sun yi karatun mai ɗan
Idan suka yi karatun mai ɗan zurfi kenan. Mm.
Mai ɗan zurfi.
zurfi, eh, ko da mace ta gama sakandire, ta kammala sakandire, a ganin su su to ba za su iya sarrafa ta ba
Mm.
Wataƙila su ba su yi karatun ba.
saboda ta waye, tunda watakila su mazan ba su yi karatun ba.
Ba su yi karatun ba.
Haka ne.
To iri
Mm.
Mm.
irin waɗannan wuraren ya kamata gwamnati ta dinga kutsawa tana gano irin waɗannan wurare, tana kuma wayar da kan iyaye da su kansu yaran akan irin wannan matsala.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma a dinga sauƙaƙa harkar karatun.
Haka ne.
Akwai wuraren da muka je a wannan ziyara da muka kai da za ki gani tazarar da take tsakanin wurin da yaro yake da inda zai je makarantar, wanda wasu sun ce yaro a 500 ake kai mutum a mashin, a dawo da shi 500.
Mm. Mm. To gashi nan ko a shirin karkara misali da muke yi, ai za ka ji suna faɗa wasu da rashin makarantu.
Mm.
To wannan ma ai ka gani muna yin magana ne akan yaran da aka raba su da mahallansu wanda ma kwata-kwata ba su ma da gata.
To kin ga waɗanda to kan mu je kan
Mm.
Kan wa'annan.
waɗanda aka zo aka raba da muhallinsu,
To masu gatan ma kenan. Mm.
Mm.
waɗannan fa suna cikin kwanciya hankali, ba yaƙi, ba komai, ba wannan da sauransu.
Mm.
To ina ga kuma waɗanda ake cewa wato internally displaced,
Gaskiya kam.
Mm. Wanda suke zaune a gidaje, wanda
waɗanda aka raba da muhallansu ma
Mm.
suke zaune a sansanonin
suke barbaje, wayansu suna sansanin 'yan gudun hijira, wasu
'yan gudun hijira.
Mm.
Mm.
kuma sun rabu da sun koma wani garin sun yi gudun hijira da sauransu.
Mm.
To gaskiya ƙalubalen yana da yawa.
Gaskiya.
Mm.
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce gwamnati ta kalla, ta mai da hankali a kai, kuma an zo an wayar da kan mutane akan mahimmancin ilimin nan, wanda gane mahimmancin ilimin shi zai sa mutum ko ta wace hanya ya yi ƙoƙari ya ga 'ya'yansa sun yi wannan karatu.
Mm. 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 Sosai, sosai.
Gaskiya ne.
Amma idan bai fahimta ba, ko kamo yaro za a sa shi a makaranta, sai ubansa ya hana shi zuwa.
Da yawa, da yawa.
Yanzu ƙaramin misali
Mm.
Mm.
mai blouse, a kwanan baya
Mm.
Mm.
za a yi wata 2 ko wata 3, shugaban tashar mota ta 'Yan Kaba
Mm. Mm.
Mm.
ya ba da sanarwar cewa akwai yara guda 500 da aka samu a tashar motar 'Yan Kaba.
To fa.
Subhanallah.
Suna 500 suna gararan ba.
500.
Inna lillahi.
Subhanallah.
A nan suke kwana, a nan suke komai nasu a rayuwa, su tashi
Mm.
Shigowa kuma suka yi.
su yi bara, shigowa suka yi, amma a nan suke kwana fa.
Inna lillahi.
500 ya ce suka irga, har ma sun haura.
Kaga wasu kuma ma
Subhanallah.
So kaga wato
kila da sunan almajirci suka to sun ma ban makarantun ma.
Subhanallah.
Wasu kuma
waɗannan abubuwan mai blouse, akwai ma yaran fa daga cikin birni suke,
Subhanallah.
Subhanallah.
wataƙila ba abin da za su ci, suka koma a tashar suna bara suna kwana a gurin.
Mm.
Wasu kuma daga ƙauyuka suke zuwa, wasu kuma ba 'yan Najeriya ba ne ba ma suke shigowa.
Mm.
Wannan matsalolin wato sun taru sun yawa.
Kuma wai duk da haka ma akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da suna yin iya bakin ƙoƙarinsu
Mm.
Eh to
Sosai.
akan irin wannan abun.
haka ne.
Tunda ka gani ga su nan za ka ga ƙungiyoyi daban-daban daban-daban za ka ga wanda suna ba da irin wannan tallafin.
Taimakon ba haka ne.
Mm.
A ce an taimaka wa yara a wannan, amma dai gaskiya akwai bincike. Iya wannan ma adadi wanda suka faɗa, ni a nawa hasashen ina ga zai iya fin haka.
A ya faka. To yanzu misali,
Subhanallah.
Ya fi haka. Kawai wannan ƙiyastawa aka yi.
ƙaramin misali Hajiya Binta, ƙaramin misali tashar 'Yan
Mm.
Mm, mm.
Kaba an sami yara 500 a cikin tashar.
To, to saboda Allah.
Kuma ni iya sani na,
To ka duba. Mm.
Misali ma wai ka ɗauki Kano ma kenan.
kina ji, iya sani na
Mm.
Mm.
mun yi labarai kusan follow up abin da ake bibiya na labarin.
Mm.
Mm. Mm.
Bayan na yi labarin na yi bibiya, na tura yara sun je har tashar, an yi interview da shugabannin tashar, an sake komawa an yi,
Mm. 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 Mm.
Mm.
amma har yanzu ban ji gwamnati ta ɗau mataki akan wannan ba har yanzu.
Mm. Mm.
To kuma Baba Hukuma abin ma da zai
Duk da dai a kwanakin baya gwamnatin Kano ta fara kaman irin waɗannan, tana killace su da sauransu, ana bincike akan iyayensu da makamantan irin
To an shiga an ta shiga tashar mota 'Yan Kaba? Ni dai ban ji ba.
To ai ni Baba Hukuma ba wai Kano kawai Kano ba ne,
Abin da nake magana kenan. Eh.
Mm.
ni abin da yake daɗa bani mamaki.
Eh.
Duk wannan matsalar da ake samu a yankin Arewa ne.
Eh.
Me yasa ba a samu a kudu?
To wannan shine ayat tambaya.
Me yasa 'yan Arewa ba mu da kishi? Me yasa ba za a riƙa kutsawa cikin garuruwa, ƙauyuka ana zuwa ana binciko irin waɗannan yaran ba?
Mm. Mm. To ai shi sa
Wato dalilan suna da yawa.
Mm?
Hajiya Binta.
A gaskiya idan an mutu ɓarawo abu ta mabi sau.
Mm. Mm. Mm.
Wato 'yan kudu bayan duk wannan abubuwan da ke gani sun fi mu juriyar tsayawa a karatu.
Mm.
Mm.
Ba na mantawa akwai wanda yake ban labarin yadda ya haɗa karatunsa.
Mm.
Yace wallahi shi a ƙauyen da yake karatu, ya ce zai tafiya ta kai kilomita 5 zai je ya karatu ya dawo ƙauyensu.
Mm.
Mm.
A kudu yake. Yace kuma ba a abinci ma wani sa'in ba na kirki ake bashi ba.
Mm.
To ai Baba Hukuma ban
To ai Baba Hukuma.
Eh, eh.
katse ka ba, ban katse ku ba.
Mm. Mm.
Kaga ai yayi magana ne a da.
Mm.
A yanzu babu uban da zai yarda ya saki ɗansa yayi tafiyar kilomita 1 shi shi kaɗai sai a ɗauke masa shi.
Ka manta da matsalar da ake fama da ita kuma ta rashin tsaro.
Eh, haka ne, ta rashin tsaro ba, haka ne, gaskiya ne.
To don haka ya kamata a ce 'yan arewa gaskiya a tashi a farka.
Mm.
To shi sa a kullum matsalar rashin tsaron nan ne in fa ba a yi maganin ta ba a jabinta, ita ce abin da zai karya mana arewa.
Mm. Mm. Tana kawo naƙasu.
Kuma ya an ɗau hanya, tunda ilimin mu yanzu mu ne koma baya, dama can a koma baya muke, ballantana kuma yanzu gashi yanzu matsalolin sun ƙara ta'azzara, ba karatun,
Subhanallah. Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Gaskiya.
ga rashin zaman kwanciyar hankali. Yanzu kwanan baya na ji jiya
To kenan tun yanzu an samu haka ma kenan. To don Allah nan gaba kuma me kake tunani?
muka yi labarai cewa al'ummun wasu ƙananan hukumomi a Sokoto da Zamfara
Mm.
Mm.
sun ga cewa damuna ta zo, an ƙi yin komai akan wannan al'amarin. Sun yanke hukunci, suka nemi izini a wajen sarakunan su na garin,
Mm, mm.
Mm.
suka zauna suka mitin, suka taro, suka tattauna, suka ce za su je su confronting, su nemi yan fashin dajin nan
Mm. Mm.
A zauna.
su zauna da su,
Mm.
Mm.
ya za a yi su ba su su noma, ga ƙasa mai albarka, ga ruwa ana yi.
To akan hakan ne?
To kaga su ma sun zama hukuma kenan.
A to dama mana don hukuma, eh, an tuntube su kuma sun fara zama sarakunan wani wasan garuruwa guda 10 ne suka ƙyale su, suka ce guje, mu dai ba za mu je ba, saboda gwamnatin mu bata yadda a Zamfara da Sokoto bata yadda a yi wannan abun ba, amma ku je ku zauna da su.
To in ba haka ba sai ka ce hukuma a ce sai an tuntuɓi an nemi yardarka? Mm.
Suka je suka fara zama da su, suka ce to abin da muke so da ku, ku taimaka mana, nawa kuke so?
Mm.
Suka yi musu haraji, kafin su yi shuka za su biya su, in suka yi shuka za su biya su, idan za su yi harvesting, ba ana za su
Inna lillahi. Girbi.
Mm, mm.
girbi, za su biya su.
Mm.
Haka suka zauna, ba za su taba musu ko kaza ba.
To kuma tsaya akan hakan ne yanzu ministan tsaro yake cewa gwamnatin Tinubu ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 13,000 a shekara 2
Ta yi wannan labarin, bari gaya miki,
Mm.
saboda Allah.
ɓaro ɓaro ki ce tatsuniya ce.
Mm? Duk abubuwan da suke faruwa
Ni da a fahimta ta
Eh.
a
mai blouse,
To kai tsaye baba.
waɗannan garuruwa a ce wai an samu Ai
saboda ai abin da na sa na ce tatsuniya ce, zaka ji abin bambara
Eh.
labarinmu ne na gaba,
kwai.
Mm.
na ga mun shiga cikin maganar tsaro ɗin ne, shi yasa na shigo da shi, shine
Eh, na
Eh.
labarinmu na gaba.
gaba, eh,
To ka
Na shi mai
zaki ji
gani?
ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro ko?
Mhm. Akan tsaro zan ce kai,
wallahi su ji tsoron Allah, su
Na'am, Nuhu Ribadu.
na shiga wani
Mm.
ji tsoron Allah na faɗar abin da ba haka yake ba.
maganar daban. To
Mm. Wato baba hukuma ko da hakan yake, wato akwai eh, a
Mu fa muna jin eh ba ma haka yake ba. Me na boyewa ne? Harkokin na faja binta a fili suke fa.
ai ina kiransa da ministan tsaro ba, shi yake ba shi shawara akan harkokin tsaro.
eh, wa mm.
To ai ka gani kamata idan za in dai har magana za a yi ta gaskiya,
Mm.
Eh,
Mm.
a dinga fitowa ana gaya wa shugaban kasa halin da ake ciki, duk da
shi ma ya sani,
Mm.
shi ma ya san abin da ake ciki,
ya sani. Yanzu
Mm.
amma ba za a ce wai an samu nasara a cikin shekara 2 wai yan ta'adda dubu, an kashe yan ta'adda 13,000 misali, me aka yi misali ma.
Allah hajja binta, kin ga binta, a yau ɗin nan a yi wani abu a Kano,
Mm, mm.
Mm.
a ya kasai can lungu,
Mm.
wallahi kafin awa ɗaya, kafin awa ɗaya, wallahi shugaban kasa ya sani.
Baba hukuma nan kuma ka tafi. Haka ne.
Subhanallah.
Shugaban kasa yana da miliyoyin hanyoyi na bashi labaran abin da ke faruwa.
Akwai kunnuwa.
Allah akwai kunnuwa.
Mm.
Saboda ka duk shakkenkin da ake ciki, wallahi shugaban kasa ya sani.
Mm.
Mu dai roƙonmu da muke, a ji tsoron Allah.
Mm.
Kuma wannan duniyar ba ita kenan ba.
Mm.
A ji tsoron Allah, a tsaya a yi wa mutane waɗanda ake cewa demokaradiyya ɗin nan. Zaɓe ya taho, mu ba ruwanmu da mulkin ku, amma a tsaya a gyara tsaro,
To mu dai
Mm.
gaskiya
a gyara abubuwan da ya shafi harkar wutar lantarki, harkar ruwan sha, a gyara mana.
Mm.
Wallahi ku je ku ta mulkin ku.
Mm. Wato baba hukuma, wannan alƙaluma da aka fitar kamar 13,000 ko abu makamancin haka. Ko da a ce misali haka alƙaluman suke, don zai iya yiwuwa ɗin. To amma shi kansa shi mai taimaka mai ba shugaban ƙasa shawara
shugaban ƙasa shawara.
Shawara, tsaro.
kan al'amuran tsaro Malam Nuhu Ribadu, shi ma ya bayyana cewa sakamakon akwai sarƙaƙiya akan al'amuran tsaron nan.
Nuhu Ribadu. Mm. Mm.
Wannan adadi da ake gani za a gama kamar ba a komai.
Yi.
To idan aka yawwa to
An san ana bakin ƙoƙari, ana ba za a ce wai kwata-kwata ba a
Eh, ba za a ce ba
yawwa
yi ba.
komai ba, ana yi
Yawwa.
yawwa to idan muka kalla
amma bai isa ba.
To.
za mu iya cewa to za a jinjina musu ta wannan ɓangare.
Yi.
Mm.
Amma a riɓanya ƙoƙari,
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
a riɓanya ƙoƙari,
A sake riɓanyawa.
Mm.
a sake riɓanyawa.
Eh, ni
Duba ga yadda abubuwan nan ya kamata a ce idan ɗan bindiga yana da bindiga ɗaya, ku kuna da biyu.
Mm.
gaskiya ne.
Idan sun kai yawa kaza ko uku,
Uku uku.
Mm.
Gwamnati ce fa.
yawwa, in sun kai su 100 ku ku kai ku 1000.
1000.
Mm.
Sannan jajircewarsu idan ta kai kaso 70, taku ta kai kaso 100.
Gaskiya ne.
Mm.
To wannan shine za a gani a aikace a ga cewa ga abin da ike ga kuma irin sakamakon da ake samu.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zamanto ko da yaushe za a dinga cewa an wa 'yan jami'an tsaro kaza, an yi kaza, ko an tashi, ko kamar irin abun kunyan nan da kai magana na Sokoto da Zamfara dangane da wannan yarjejeniyar da aka zauna aka yi da 'yan fashi,
Eh, ƙwarai kuwa, da 'yan fashi.
Mm.
wanda hatta kai ga mutanen gari da kansu suke da
Suka yanke hukunci.
Mm.
alaƙa kai tsaye da 'yan fashin daji, ko.
Da 'yan fashin. An san su.
Kuma su zo a tattauna
A tattauna da su.
Mm.
kuma a sa jizya, a zo kuma a yarjejeniya, kuma za a yin, kuma za a karɓa ɗin, kuma ba abin da zai faru.
I a yarjejeniya, a yi abin da ake cewa MOU. Za a karɓa. To.
To irin wannan gaskiya shine nake ta magana cewa in dai za a ci gaba da tafiya a haka, to mutane gabaki ɗaya fa za su fita daga harkar gwamnati. Za su zamanto zaman kansu suke yi, kuma gwamnati ba lalle ta iya gaya musu su ji ba.
Mm. Kuma su za su dinga yanke wa kansu da kansu hukunci.
Yawwa, yawwa.
Ƙwarai kuwa da gaske. Yanzu misali abin da ya kamata gwamnati ta yi a wannan lokaci.
Mm.
Da bara na ji an so a yi wannan tsarin cewa a ɓangarorin jihar Zamfara da Sokoton nan
Mm. Mm.
Mm.
za a yi wani tsari na sojoji su ringa ba manoma kariya.
Mm.
Su ringa zuwa suna noma da safe, daga safe har yamma su raka su.
Mm.
Su kewaye gurin su gama noma su har a zuwa girbi za a girbi.
Mm. Mm.
Mm.
Saboda aji abunta yanzu a yanayin da muke ciki a rayuwar nan, kamar mutum ne fa yanzu kana binni, dama ba binni ba ka da aikin yi,
Mm.
Mm.
To.
ba inda zaka.
Mhm.
Mm.
Haka mutumin ƙauye fa in ba zai je noma ba haka yake.
Mm.
Kana yana zaune kawai sarmadan.
Noma a gun mutumin ƙauye kana zaune kawai ba abin da kake yi,
Mm.
Mm.
kuma babu tsaron ma hakan. Talauci ya yi mamaye ka, baƙin talauci.
Mm. Mm.
₦10 mutum sai wata 6 bai da ₦10.
Subhanallah.
Subhanallah.
Ina za ka same ta? Ba kai noma ba, ba ka je kai aikin ƙarfi ba, ba kai aikato ba, ina za ka samu kuɗi?
Mm. Mm. Subhanallah.
Saboda haka shugabanni a ji tsoron Allah.
Mm.
To waɗannan
Sannan kuma al'umma a daɗa dagewa da addu'a
Yawwa,
da addu'a.
haka ne.
da kuma dukkanin wata gudunmawa da aka san za a iya bayarwa, kamar ba da bayanan sirri na irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Haka ne.
Mm.
Don akwai waɗanda idan da za su ba don tsoro ba, da za su fito da irin bayanan da suke da shi na ƙarƙashin ƙasa su ba wa jami'an tsaro, to da an cimma nasara a wasu matakai daban-daban.
Mm.
To ai masharin abin da ke faruwa shine masu ba da bayanan sirri ga 'yan bindiga sun fi masu ba wa sojoji bayanan sirri akan yadda zo su yi maganin abin.
Mm. Mm.
Wannan haka yake.
Informants na 'yan bindiga sun fi yawa.
To me yasa?
Mu ma kuma
Saboda abin da ya sa kuɗi suke samu. Yanzu misali informant a gari an san informant ne, amma wallahi ba yadda zaka yi da shi.
Mm. Mm.
Shi zai zo da ana yin bako a gari ko a'a aka yi wani tsari aka dan samu kuɗi, shi zai je faɗa.
mm.
Da dare a zo a kewaye ka a ɗauke ka.
To Allah ya sa mu dace.
Subhanallah.
To irin waɗannan abubuwan sai an ɗau maganin, an yi maganin abin, sai an magance.
Mm. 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 Su ma kuma mutane su ji tsoron Allah.
Su ma mutane su tsoron Allah.
Abin da zan ce kenan ce mu ma
Mm.
Eh, da laifin mu ma din a cikin mu din ake samun waɗannan mutanen masu
kuma al'umma mu gyara halayyar mu. Yauwa, ba wai za ka ga za ka ci ɗan adam zai ce yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a, to mu ma kuma mu rinƙa gyara halayyar mu.
halayen mu gaskiya ne.
Mm.
Mu riƙa tsarkake zukatanmu, muna saka tsoron Allah a
Haka ne.
Mm.
cikin zukatanmu. Waɗannan yara kuma Ubangiji Allah ya tallafa musu, Allah ya dube su, ya dubi halin da suke ciki.
Amin ya Allah. Amin, amin, amin ya Allah.
Saboda abu ne gaskiya na tausayi wanda na san kowa ba zai so a ce ɗansa yana cikin wannan hali ba.
Ina
Ba zai taɓa so a ce ɗanshi yana cikin wannan hali ba.
gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To
Kusan na hannunki sun ƙare ne?
a'a, akwai labarinmu na gaba wanda aka ce gwamnatin tarayya kan ce labarin ne ya ɗan ɓace, ka san yanayin
To. Na ɓace? Haka ne.
Mm.
Na'ura.
na'ura, wanda yake magana akan sabunta asibitocin gwamnatin tarayya 18.
Gaskiya ne.
Mm.
Ko kuma mu ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yarda da kasafin miliyan 110 kuɗi naira miliyan 110 da za a
Mm.
Biliyan kenan dai ko?
Biliyan.
biliyan 110 da
Yawwa.
Mm.
za a sabunta asibitoci 18 na gwamnatin tarayya amma ƙwararru.
Mm. Mm.
Na jin kamar irin su Aminu Kano kenan ko?
Mm.
Kamar su Dala Orthopedic, asibitin kashi
Yauwa su ne.
Mm.
na Dala.
Yauwa to su wanda
Wato tun da labarin ya fito,
Wato kamar
mm,
Baba Hukuma, ni ina ganin wannan yunƙuri ne wanda yake mai muhimmanci.
mm,
Haka ne.
Duba ga cewa idan kai la'akari da halin da ake ciki a irin asibitocin da muke da su, gaskiya ni abin yana ɗaure mun kai.
mm,
Haka ne.
A irin ci gaban da duniya ta da irin shekarun da aka ɗauka ana gudanar da abubuwa.
mm,
Wallahi abubuwa idan ka je asibitocin nan za ka sha mamaki.
mm,
Ɗan abu ƙanƙani sai a ce wai sai an tafi wani waje mai zaman kansa sannan za a samu.
to,
Abun da za a aiki da shi ko za a yi wani abu na lafiya ko wani gwaji ko ya yake, wai sai a tura ka wani waje wanda ba ma na gwamnatin ba, A ce ka tafi can, a can za ka samu wannan.
mm, To wannan dai duka yanzu ta kau, wanda ministan ilimi Dr. Tunji Alausa shine ya yaba wa shugaban ƙasa akan wannan abin da ya yi na kasafin kuɗi naira biliyan 110 domin a sabunta waɗannan asibitoci 18 na gwamnatin tarayya,
Mm. Mm.
Tarayya.
kuma duka asibitoci ne ƙwararru kamar yadda ka faɗa,
Mm.
Aminu Kano.
asibitin Aminu Kano, akwai a Sokoto, akwai a ga su nan dai asibitocin ko Jigawa, yauwa, dukkaninsu ga su nan, wanda
Akwai a Jigawa na Birnin Kudu, ire-irensu.
To Hajiya Binta,
kuma ya kasafta kuɗaɗe daban-daban daban-daban, wanda na san lokaci ba zai ba mu sai mun bayyano kowane ɓangare ba, amma gaskiya wannan abin da aka ɗauka abu ne mai kyau, wanda kuma shi kansa ministan ilimin ya yaba masa, ya ce kuma abin a yabawa shugaban ƙasa ne. To ya kuke kallon wannan abu?
Shugaban ƙasa ne ya yi kyau. To wannan tsari ne mai kyau ko da ya ɗauko gangara, bari in ƙyale shi.
Hajiya Binta, wato abun nan na ɓangaren asibitoci tabbas yana taɓa ni.
Na'am.
Don ko a kwanakin baya na ziyarci ba ma banda asibitoci na matakin tarayya wanda su wasu daga cikin matsalolin ana ɗan samun rangwamen su.
Mm. Mm.
Amma su kuma matsalar da take tattare da su yanayin tsadar abubuwa a cikinsu, su kuma suna gagarar talaka.
Mm.
Haka ne. Kamar na kuɗi.
Kamar na kuɗi, za ka ji
Gaskiya ne.
Mm.
abu tsububu ka rasa mutum, mutum ya rasa yadda zai yi. Sannan kuma wani abun za ka ga ba wadatuwarsa.
Gaskiya ne.
Yanzu wani gwajin za a ce sai nan da wata 2 ma ko wata 3 zai fito.
Zai fito.
Mm. To ai ina
To
Lokacin ma mutum ya mutu.
ga
mutum wani ma ya mutu kan lokacin.
ina ganin a cikin abubuwan da ya lissafa har da yawaita ɗakunan gwaje-gwaje da aka yi da za a ƙaƙƙara a
To yawwa,
To ai idan
asibitocin nan, to kaga
da maganar wutar lantarki ko?
aka yi ɗin,
yauwa, duka
Dan
ai Binta
dai ga su nan abubuwa
ba su da wuta.
gwara mu ƙara fito da abun.
da dama a ciki. Mm.
Yanzu ko a asibitin Aminu Kano akwai wanda ya kawo mana, duk da ba mu je mun duba mun tabbatar ba.
Mm. Na'am.
Ya ce wallahi ruwa ma babu cikakke.
Ta me ka san me jawo wannan?
Shi an kwantar da shi a wajen shi ne ike kawo wannan ƙorafin babu ruwa.
Mm.
Duk rashin wuta ne fa kawo wannan.
Ka gani?
Mm.
Yanzu kamar nan ko ni ganau ne a nan asibitin birni na Murtala.
Na Murtala.
Mm.
Emergency wallahi babu ruwa.
Mm.
Gaskiya ne.
A gabana aka zo ana ƙoƙarin wanke wajen ana cewa babu wadataccen ruwa. Kin ga wannan abu ne wanda yake abun kunya.
Kaga?
Sannan babu wadatar gurare na yin aiki na kula da al'umma. Yanzu misali ki ɗauki wannan asibitin Murtala misali.
Mm. Mm.
Gwamna a kwanakin baya farkon zuwansa ya yi ƙoƙari wajen gyara asibitin, musamman ɓangaren nan na wato shi emergency ɗin, wannan ɓangaren emergency.
Mm. Mm. Mm.
To amma idan kika kwatanta adadin waɗanda suke zuwa wurin, za ki ga abun ma kusan kamar ba a yi ba.
Mm.
Saboda a nan za ki je ko yau ki je ki gani, za ki tadda wasu an kwantar da su a ƙasa, babu gadon da za a ɗora su a emergency.
Mm.
Gaskiya ne.
Al'umma ne da yawa.
Al'umma da
Eh.
Mm.
yawa, ko yau ki je na tabbata ba za ki rasa ganin irin wannan ba.
Ka san an ce in dambu yayi yawa.
To me isa ba za a yi
Ai kullum ai
Mm.
idan wannan wurin a yi shi kamar guda gomansa ko guda biyar
a faɗaɗa emergency ɗin.
Mm.
Haka ne.
ɗinsa, kuɗin ne babu?
Mm. Mm.
To dukkanin waɗannan cibiyoyin lafiyar da yawa in kika duba za ki ga akwai irin waɗannan matsalolin.
Duk da cewa
To yanzu dai gashi za a
Idan kuma ya wadata
za
fara da
za ki gani
a fara aikin.
waɗannan ƙwararru guda 18.
kuma ba za a iya biya ba.
Eh, fatanmu dai a nan shine abin da aka rubuta.
To muna fatan duk waɗannan matsalolin a ɗaɗɗauko su, a magance su, a fito da su sarari kuma a ɗauki mataki a kansu.
Mm. Mm.
Kuma sannan muna fatan waɗanda za a ba wa aikin su ji tsoron Allah.
Mm.
Mm.
Su yi aiki mai da ya kamata.
Mm.
Abin da aka ce idan biran nan aka ce su samar, su samar a gurin, su ɗora shi a gurin.
Mm. Gaskiya,
Mm.
Kuma mai inganci.
gaskiya kam.
Mm.
Kada ji a yi ƙwange yadda muka sani ana yi a kwangiloli irin na Najeriya.
Mm.
A yi ƙwange a yi abin da bai kamata ba saboda lafiyar al'umma ce.
Mm.
Mm.
Idan ka ba da gudunmawa aka yi ƙwange a aikin asibiti,
Mm.
Mm.
duk wanda ya mutu kana da kamashi a ciki. Kai
Gaskiya.
Sosai, sosai.
ma ka yi kisan kai, kana taimaka wajen kashe shi.
Mm.
Mm.
Kuma abin da zai daɗa burge ka ma a cikin waɗannan kasafin kuɗi, akwai kuɗaɗen da aka ware wajen yi wa makarantun koyar da aikin likitoci da kuma mayar da su daidai da irin na matakin ƙasa da ƙasa.
Mm.
Wanda da yawa za ka ga wasu iyayen sun fi son su tura 'ya'yansu zuwa ƙasashen waje su je su yi karatu a can.
Haka ne.
To a cikin wannan kasafi da aka yi, an ware wasu biliyoyin kuɗi daga ciki
Haka ne.
Mm.
wanda za a yi amfani da su a wannan ɓangare.
Haka ne.
Masha Allah.
Gaskiya abubuwa ne da aka yi a wannan da lokaci ba zai bar mu nuna mu gaya mai kallo
Mm. Mm.
Haka ne.
dalla-dalla ba na san, amma za a bibiyi labarai na kafafen sadarwa, musamman ma mu Muhasa za mu kawo cikakken wannan labari insha Allahu a labaranmu da na talabijin da kuma na rediyo baki ɗaya.
Musamman mu Muhasa Radio za mu bibiya sosai talabijin. Haka ne. Sannan aka fara aiki za mu bibiya aiki mu ga ana yi ko a'a me da matsala ko me ake ciki.
Mm. Insha Allah. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda.
Haka ne.